Kwana ɗaya idan ka yi a Madina za ka gane duk duniya in ba aljanna ka shiga, kai ko aljanna ka shiga akwai gurin da a Madina akwai babu shi a cikin aljanna. A cikin Madina akwai gurin da babu shi a cikin aljanna, shine gun da manzon Allah yake kwance. Akwai a cikin aljanna? A babu. Tsakanin ɗakin annabi ne da kabarin annabi nan ne aljanna. Ma baina baiti wa minbarin rawdatun min riyadil janna. Amma gunda annabi yake kwance ko a aljanna babu. Idan ka je Madina nutsuwan zuciya za ka samu. Ai matafiya mahajjata suna zuwa, masu umara suna zuwa, ku je Maka ku zo Madina ku ji. Ku ji. Shi annabi sai ya ce ya Allah ka ba wa Madina ninkin abin da ka ba wa Makka. Kuma har a yau idan ka je Madina, Madina muhallul khairati wal barakat, Madina muhallul anwar wal ishraqat. Madina ba wani abin da zai yi daidai da Madina in ba Madina ba. To annabi ya riga ya mata addu'a. Annabi Ibrahim shi ma ya yi addu'a wa Makka. ربنا وجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. أما شيكما النبي يتي كننكا ومدينة. النبي يناتي المدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. مدينة إتتفهم متاني الخير دا سنسني. Saboda haka Madina duk wanda bai je ba idan ya zo yana baka, wato ba zai iya bada labari ba, amma wanda ya je ya san menene yake cikin Madina. Shi yasa idan ka je Madina ka dawo, to a lokacin ne ma da ka fitini da san Madina. Wanda bai taba zuwa ba, ba zai kai ka fitinuwa da san ka koma ba. Allah ya azurta mu da zuwa Madina, da zama a Madina, da rayuwa a Madina. Mu je gurin manzon Allah a Madina, mu je mu ziyarci annabi, mu yi sallama ma annabi, mu roƙi annabi, mu yi magiya ma annabi, annabi ya bamu. Idan mun je mu ce a ya nafsu adrakti al-amani fa hadhihi marabi'u khairi nasi wan nuru yasta'u fa laqad asaha wastaqarrat bi hannawa wa niltil munama balu aynaki tadma'u. Wannan haka yake. To manzon Allah ya ce idan aka kawo manzon Allah sabon abun marmari lokacin da ya fito, annabi yana yin wannan addu'a: Allahumma barik lana fi thimarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina. Annabi yakan yi addu'a ya ce Allah ka yi albarka ma 'ya'yan itacenmu na bishiya, Allah ka yi albarka ma madinanmu, Allah ka yi albarka ma sa'inmu, Allah ka yi albarka wa mudunmu. Sannan annabi ya ci gaba da addu'a ya ce ya Allah ka ba ma annabi Ibrahim bawanka badaɗinka annabinka, ya roƙe ka ga Makka ka bashi. Ya Allah ni ma bawanka ne kuma annabinka, ina roƙonka ka ba ma Madina gwargwadon abin da Ibrahimu ya roƙe ka, sannan ka ninka wannan abin. Sai manzon Allah ya kira ƙaramin yaro, summa yad'u asgara walidin yarahu fa yu'tihi zalika thamar. Sai annabi ya kira ƙaramin yaro sai ya bashi wannan ɗan itaciyan, sai ya ci wannan itaciyan. Wannan yana nuni akan jin kan manzon Allah ga yara ƙanana. Yana nuni akan ma'ana muna tausaya ma ƙananan yara. Tausayin ƙananan yara zai jawo mana albarka. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, haka yake hadisin Abu Huraira. Allah yana taimakon ku ne, Allah yana azurta ku ne sabida wane? Sabida masu rauni a cikin ku, yara 'yan ƙanana da almajirai waɗanda suke zuwa suna bara muna basu, da tsofaffi waɗanda ƙarfinsu ya gaza, da masu bara wanda ba su da abin da za su ci a gidajensu, abin da muke basu to albarkacinsu muke ci. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, albarkan masu rauni muke ci. Saboda haka lokacin da zaka bayar da kyauta, to kar kana kallon kyautan, kana kallon ma wanda zaka ba da kyautan. Sai da tuna Aisha in za ta ba da sadaka sai ta sa turare ma sadaka. In za ta ba da sadakan dirhami sai ta sa turare. Aka ce mata me yasa? Ta ce sabila da idan na bayar da abu wa mai bara kafin ya isa hannunsa sai ya je gurin Ubangiji, to na fi son ya je gurin Ubangiji yana kamshi. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To na fi son ya je gurin Allah yana kamshi kafin ya je gurin mabukacin. Idan mutum ya zo yana bukatan abu ka bashi, ba ma shi ka bayar ba, ma kanka ka bayar. Sabila da ma Allah ka ba wa rance. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Idan ka ba wa mutum abu kana jiran ya gode maka, kayi kuskure. Kai ya kamata ka gode masa, sabila da shine ya taimake ka wajen bayar da abin da Allah ya ce ka bayar.
Da yawan mu muna ganin in mun yi sadaka mun yi taimako ne, in mun yi taimako ne, amma kanmu muka taimaka. Kuma abin da muka bayar sadaka Allah Ubangiji muka bawa. Wanda muka gani dai a zahiri ma shi muka bayar, amma a baɗini mawa muka bayar? Ma Allah ne muka bayar. Saboda haka muna da ƙofofi, shaidan yana da ƙofofi da yawa wanda yake zuwa ya nisantar da mu ga barin yin aikin alheri. Ya ce maka kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shaidan yana mana talalan talauci, yana mana burin talauci, yana son kar mu bayar da alkhairi. Allah kuma yana mana umarni da alkhairi, sabila da bayarwa shine dai sa arzikinmu ya haɓaka, arzikinmu ya yawaita. Saboda haka mutum kar ya ji tsoron bayarwa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo, ma'ana ya raba kyauta da hadiya da sadaka, ya yi ta rabo, kowa ya zo an bashi. Dan aka ce Abdullahi, Sayyidina Al-Abbas da ya zo da buhu ko da mayafi, ya ce ya Rasulallahi, ni dai wannan ragwagwajiya da aka samu ta dukiya a azurta ni kawai. Annabi ya ce ɗibi iya abin da kake so. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya cika mayafinsa, zai ɗauka ya gagara ɗauka, ya ce a ɗaura masa. Annabi ya ce a'a, ka ɗibi iya abin da za ka iya ɗauka da kanka. Kun ji irin kyautar manzan Allah ba? Ka ɗibi iya abin da za ka iya ɗauka da kanka. Kuma da a yi kyautan, kyautan ya ƙare. An yi kyauta, kyautan ya ƙare, abin da za a rabar ya ƙare. Sai Bilalu ya zo. Da ya zo, ko ba Bilal ba ne, sai wani ya zo. Da ya zo aka samu duk kyauta ya ƙare. Annabi ya ce ka je ka ci bashi, in na samu dan baka, ka je ka biya bashi. Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, yaya zaka na daura ma kanka abin da Allah bai daura maka ba? Ka rabar da abin da Allah ya baka, yaya za kuma ka karɓa ma kanka bashin kyauta? Kawai sai aka ga alaman haka a fuskan manzon Allah. Annabi bai ji daɗin wannan shawarar na Sayyidina Umar ba. Sai Bilal ya zo yana cewa manzon Allah an fiq ya Rasulullahi wala taksha min zil arshi iqlalan. Ka ciyar ya manzon Allah, ka bayar ya manzon Allah, kar ka ji tsoron karanta daga gurin Allah. Sai aka ga annabi na murmushi na girgiza kai yana ce bi haza umirtu, bi haza umirtu, bi haka aka ce ne, haka aka ce ne, haka aka ce ne. Haka duk abokin da zai na hana ka yin kyauta to ba abokin kirki ba ne, ka rabu da shi. Duk wanda zai na hana ka sadaka ba abokin kirki ba ne. Duk matan da zaka ɗauko abu da ka kyautar ta ce a'a kuna so, ba mutuniyar kirki bace. Amma mutumin kirki shine wanda in da ka ba da abu zai karfafe ka, in za ka miƙa zai karfafe ka. Kuma Allah Ubangiji yana son masu bayarwa. Allah yana turo mala'iku duk safiya guda biyu. Ɗaya yana ce Allahumma a'ati munfiqan khalafan, ɗaya yana ce Allahumma ati mumsikan talafan. Ɗaya yana ce Allah duk wanda ya bayar ka maye masa dukiyansa. Ɗaya kuma yana ce ya Allah duk wanda ya riƙe ka lalata ka jefa asara a cikin dukiyansa. Saboda haka bayarwa yawaita dukiya yake yi. Wannan shine addu'a ko? Annabi Muhammad sai ya kira ƙaramin yaro sai ya bashi wannan dabino ɗin ko ya bashi wannan abin marmarin. Wannan yana nuni zuwa ga jin ƙan annabi ga yara. Saboda haka muna tausaya ma yara ƙanana, saboda a hakika su abin tausayi ne. Kuma 'ya'yan ba sai iya 'ya'yanmu ba, duk wani ɗa idan ka gan shi a waje ko ba ɗanka ba ne ka tausaya masa. Duk wani ɗa da ka gan shi a waje ko ba ɗanka ba ne ka yi ƙoƙarin gyara tarbiyyansa. Duk wani ɗa da ka gan shi ɗan wani ne, kar ka yi ƙoƙarin ka barzana shi, ka lalata shi ko ka tsine masa albarka, ka lalata kamar yadda wasu suke yi. Tsinanne Allah ya tsine maka kuma ba zai iya tsine ma ɗansa ba. Allah ya la'ance ka kuma ba zai iya la'antan ɗansa ba. To duk la'antan da ka yi ma ɗan wani to zai iya dawowa kan ɗanka. Kar ka la'anci 'ya'yan mutane, ka sa musu albarka. Kai ma kanka 'ya'yan naka kar ka la'ance su, ka sa musu albarka. 'Ya'yanka in sun maka laifi kar ka musu baki, sabila da bakin iyaye yana da tasiri akan 'ya'yansu. Ka roƙa musu shiriya. Ma'ana ka zamo kana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za ka gane manzon Allah daban yake. Lokacin da 'ya'ya suka butulce ma iyaye, da ka ji wasu iyaye suna ce dan tsine maka. To yau ga manzon Allah ya je Ta'ifa an jife shi da duwatsu bai tsine ba, yana ce Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su. Wannan baya nuna mana annabi yana jin tausayin mu fiye da yadda iyayen mu suke jin tausayin mu.
Allah, annabi yana jin tausayin mu fiye da yadda iyayen mu suke jin tausayin mu.